Wata yarinya ce take cewa ita ba za ta yi aure ba.
To.
Babanta yayyayi, ta ce ita fa lambarin ba za ta yi aure ba. Sai baban ya kai ta ƙara wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a kira ta ta zo. Da ta zo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata: ittaqillah wa ati abaki. Ki ji tsoron Allah, ki baron Allah, ki ma mahaifinki biyayya, yana son ki aure, ki auren. Sai ta ce: wallazi ba'athaka bil haqq la atazawwaj hatta tadhkura li mali haqqi mali zawji alayya min huquq. Ta ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, shine Allah, wallahi ba zan yi aure ba har sai kai ka ambata mun me haƙƙi namijina a kaina. In na ji zan iya, sai in yi.
Ya salam.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta wani misali mai tada hankali din ya dawo da hankalinta, ya dawo da hankalin duk mai sauraron wannan hadisin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce mata, da a ce mijinki yana da rashin lafiya, ciwo ya sa jikin shi yana da gyambo a jikin shi, gyambon kuma yana fitar da ruwa, ruwan ɗiwa, ruwa irin na ciwo mai wari, tun daga ƙwaƙwalwan kansa har zuwa tafin ƙafansa, jikin shi yana wannan zubar ruwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki samu harshenki, ba da tishu ko hankacin ba, da harshenki ki tsabtace mishi jikin shi da harshenki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ko kin yi haka, kin ga kin yi babban aiki ko? Ta ce eh. Ce to ko kin yi haka baki sauke haƙƙin mijinki akan ki ba. Ta ce iye? Ya ce ƙwarai kuwa. Ta ce to in haka ne, to ba zan yi aure ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mijinta to ku ji tsoron, ya ce ma babanta ku ji tsoron Allah, kar ku takura musu, tun ta ce a ƙyale ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda eh mana gafata malam, tunda ta san ba za ta iya ba mijinta haƙƙi nashi ba, ba za ta iya sauke wannan girman ba, to da ta je auren ta shiga wuta, ai ba gara ta mutu ba ta da miji, Allah ya aurar da ita a cikin aljanna, ko ba ka ba?
Sauke haƙƙi.
Saboda haka da wannan nake kiran wato da yawa da yawa cikin 'yan mata da matan auren ma da zawarawa su ji tsoron Allah, su san aure ba abin wasa ba ne, kuma su san me ya kai su gidan miji.
Na'am.
Kuma ta mutu ba ta da miji ya fi mata alkhairi da ta yi aure, auren ya zama sanadin shiganta wuta in ba za ta biya haƙƙin mijinta a kanta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.